Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa azimina wa qa'idina Muhammad ibn Abdullah as-Sadiq al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Juma'a in ji Bahaushe haji babbar rana. Juma'a shugaba ce na ranaku, yadda Ka'aba take shugaba akan dukkan wani gida, yadda Maka ta zama uwa shugaba ga dukkanin birane, yadda Ƙur'ani ya zama jagoran dukkanin littattafai, yadda Annabi Muhammadu alaihi salatu ya zama shugaba ga dukkanin halitta. Daga nan zaka iya hararo da hango da zakulo da fito da wato ainihin muhimmancin Juma'a kenan sama da dukkanin kwanaki. Juma'a a cikin ta kiyama za ta tsaya. Wace Juma'a ce? Ilmuha inda rabbi. Juma'a idi ce don takan maimaitu gare mu duk sati. Muna da idi uku: idi ta babbar sallah, idi ta karamar sallah, da kuma al'idul usbu'i, Juma'a kenan. Ashe wannan ya isa ka fahimci, mu fahimci muhimmanci da Juma'a. Da yawa daga cikin halittu sun rasa samun wannan rana, aka keɓe mu da ainihin ita Juma'a. Kuma Allah Ta'ala a ƙur'aninsa mai girma akwai sura sukutun da guda da ke ɗauke da wannan suna ɗin. Ai baka da suratul Sabti, suratul Litinin, babu. Duk kwanaki babu ranar da aka ɗauka aka ba ta sunan sura sukutun da guda idan ba ainihin Aljuma'a ba, sura mai lamba 62. Saboda haka babban lamari ne. Kuma Allah ya kira mu: ya allazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Kaga wannan muhimmin lamari ne da ke jan hankalin mu. Wannan kenan. Na biyu, Allah kan ɓoye abu biyar cikin abu biyar dan abu biyar. Daga ciki Allah kan ɓoye wani lokaci, wata sa'a, wani loto na amsa addu'a ranar Juma'a. Ibn Hajar Asqalani da ya tashi farauto da zaboro da kwalemar wannan lokacin, sai da bi hanya wajen guda kusan 40. Magana mafi ƙarfi, ranar Juma'a ne bayan sallah asar. Ashe wannan yar sukuwa ta isa ta fito maka, ta fayyace maka kima da daraja ta Juma'a. Suna nan da yawa. Wannan kenan. Na biyu, kaga Allah ya mana wata kyauta. Mun baro gida Najeriya wata Alhamis, muka yi Juma'a farko a Madina, mu dai ta mu tawagar, ka gane? Sannan kuma sati na zuwa aka yi mana kyautar kacibis da Juma'a ta zamanto Arfa. Nurun ala nur, kan haske. Ba ina cewa da kai akwai wata khasiyya ta Arfa na Juma'a, la la la, kawai dai kyauta ce Allah ya mana. Ga Juma'a, ga Arfa, yani ni da ina ma Allah kyakkyawan zato, manuniyar aikin mai karbu ne da yardan Allah. Manuniyar Allah ya amsa addu'o'in mu, balahiran Najeriya za ta kuranye gaba ɗaya, kuma zai mana kyautar gyara halin mu, saboda mun san namu kuskure. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum yafu an kathir. Can cikin sura mai lamba 42 Ashura, aya mai lamba 30. To nake cewa abu biyar Allah ya ɓoye cikin abdan biyar, daga cikin ɗauki ɗaya ne kawai. Allah ya ɓoye lokacin amsa addu'a ranar Juma'a. Sannan kuma gashi yau Juma'a, yau ɗin nan muna birnin Makka.
To malam.
Na'am.
Bari in koma zuwa ga Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa.
Na'am.
Gafarta malam, yau take Juma'a bayan kammala aikin haji, kuma falar Juma'a wani abu ne wanda yake akwai ta a gabanin aikin haji da cikin aikin haji da kuma wajen aikin haji. Ban ce ina so in ce malam, wani tsokaci za ka yi akan wannan yanayi da muke ciki yanzu bayan kammala aikin haji ga alhazai da mazauna gida da kowa da kowa, da kuma ma Juma'ar bayan kammala aikin haji, ita kuma me za ka ce kanta?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Ta'ala da ya sa muka zo wannan ƙasa mai tsarki kuma muka gabatar da aikin haji cikin lafiya, cikin kwanciyar hankali, cikin nasara. Muna fata hajjin mu Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Ta wani ƴan uwa alhazai da Allah ya musu cikawa, ko su huɗu ko su biyar, maza da mata, muna fata Allah ya sa su tashi ranar alkiyama suna talbiya. Sannan mun samu sharafu zamanin da sharafu makanin. Yau ranar Juma'a ce wanda lokaci ne mai tsada, sannan kuma muna guri mai tsada, muna cikin harami, iyakokin harami da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da taimakon Jibrilu aka sa iyakoki cewa nan ne iyakan harami. To muna cikin haramin, wanda haramin nan kuma daga cikin abin mamakinsa shine Duk wanda ya abu a cikin harami za a ninka masa shi sau 100,000. So yanzu juma'ar da za mu je mu da izinin Allah za ta fito a littafin Allah mun yi juma'a 100,000.
Juma'a.
Juma'a 100,000 za a rubuta maka in ka yi juma'a a cikin harami. So ba za ka yi juma'a 100,000 ba kuma in kana Najeriya ko kana wata ƙasa a ko ina a duniya, sai ka shekara kusan 80 sannan za ka yi juma'a 100,000.
Ma'ana juma'ar yau in Allah maɗaukakin sarki ya sa mun yi, kamar adadin shekaru na sau biyu
Adadin shekaru, yawwa. Kaga shi 100,000, kaga ainihin ai juma'a nawa ake yi a sati? Ana yin a shekara gaba ɗaya juma'a 52 ake yi. Ko?
Na'am.
To sai aka ga da za a ce da an ce kayi juma'a sau 52, sai a ce kayi juma'a ta shekara. To a cikin 100,000 ka fitar da 52 biyu a cikin 100,000, za ka shekara nawa za ka samu?
Wajen 80 mala.
To shine abin da mutum zai samu idan ya yi juma'a a harami, in ya yi azahar, in ya yi la'asar, in ya yi magariba, in ya yi isha, in ya yi asuba. Sannan babban darasin da ake ɗauka a cikin aikin haji guda huɗu ne: akwai tauhidi, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq. Abin da ke bayyana mutum karara shine tauhidi. Kaga abin da ya kawo mu haji domin labbaika Allahumma labbaika ne, labbaika la sharika laka labbaika, don a tabbatar da tauhidi ne da tawahhud.
Ko mai shi kenan.
Yasa suke cewa at-tauhid qabla at-tawahhud, ma'ana tauhidi ya gabaci haɗin kai. Kaga tauhidi shi ke haɗa kan mutane. Yanzu ka duba mutane daga gabas, yamma, kudu, arewa, baƙaƙe, farare, maza, mata, yara, manya, duka sun zo wannan guri saboda Allah shi kadai, abota masa shi kadai.
Allah.
To kaga ashe babban abin da ke bayyana aikin haji na farko shine tauhidi. Abu na biyu shine ibada. Zaka ga ai sallah, ai dawafi, ai sallah, ai dawafi, ai sallah, ai dawafi, kaga wannan ibada ce. Sannan akwai mu'amala. Zaka ga wanda ke binka a baya mu'amala yake, wanda ke gaban ka mu'amala yake. Yanzu abu mamaki, muna tafi da Shafi Usman, mun gamu da 'yan ƙasashe da dama, mun haɗu da 'yan Gabon, 'yan Santarar Afirka, 'yan Kamaru, 'yan Ghana, 'yan Benin, 'yan Togo. Suna ta murna, suna farin ciki sun gan mu, saboda suna ganin mu a Sunna TV amma ba su taɓa ganin mu a fili ba. Wani abu ma wani ya sai baka mamaki cewa kamar wato yana farin ciki da ganin ka fiye da ma wancan yake. Wallahi malam, na yi farin ciki a rayuwata da ban taɓa yin irinsa ba sakamakon haɗuwa da ne da manyan malamai.
A gabana wata ta ce ita dai ko yanzu ta mutu, alhamdulillah, dukkan bukatun ta sun biya tunda ta gan ku.
Wannan mu'amala ce, muka zauna muka saurare su, muka amsa musu fatoyi, muka yi musu addu'o'i. Sannan akwai akhlaq. A nan ne haƙurinka zai bayyana, gaskiyarka za ta bayyana.
Allah
Yanzu wani abin mamaki, alhazan da muke tare da su, akwai wanda ya tsinci dala 6,000 da kuma wasu kuɗin Najeriya, ya zo tambayar Sheikh bin Usman a kan fatawa, malam, ga kuɗin da muka tsinta. Wanda kaga ɗan Najeriya ana masa mummunar shaida, amma abin ma ba zai haka ba, amma gashi ya tsinci dala 6,000, ya zo yana mana fatawa, ya zai da su.
Allah.
Muka gaya masa ga abin da shari'a ta ce. Na farko, ba tsintuwa a harami, kuma ka yi tsintuwa, to ka je daidai masallacin da abin ya faru. Watakila mai abin zai zo masallacin bin Ladin ne, zai zo ya ci giya, a kai wa limamin. In wani ya zo ya yi cigiya sai a bashi, in ba haka ba a kai wazaratul hajji. To kaga alhazanmu sun nuna nagarta da halaye masu kyau, sun tsintsinci kuɗi, sun tsinci kaya, kuma sun zo wa malamai fatawa. Sannan an ceto ibadan mutane da yawa. Malamai ko ina kake sai fatawa: malam, na yi kaza, ban yi kaza ba, na shigo ta kaza, ban ɗau ihrami ba, na yi kaza, na tsallake kaza, na yi ɗawafi, na manta ban yi sa'ayi ba, na yi kaza, ban yi kaza ba. To kaga amfanin malamai a lokacin aikin haji ashe yana da yawa. To kaga aƙida ta bayyana, tauhidi ya bayyana, ibada ta bayyana, mu'amala ta bayyana, kyawawan halaye sun bayyana. Da aka fatan mu shine Allah ta'ala ya sa, kuma mun umarci alhazai, mun ce bashi ne akan duk alhaji ɗan Najeriya, mace ko namiji, babba ko yaro, yawa Najeriya addu'a. Mu yi a ta addu'a, mu yi wa Allah kuka, ko mun nuna musu guraren da ake sa ran in an yi addu'a gurin Allah yana amsawa. To in sun je gurin su ɗaga hannu su ce, Allah, Najeriya tana buƙatar gudunmuwarka, tana buƙatar taimakonka, tana buƙatar kulawanka. Allah, kai kaɗai muka dogara da shi. Allah, ka gyara mana ƙasarmu, ka gyara mana shugabanninmu, ka gyara mana zamantakewarmu. Allah, tattalin arzikinmu yana rushewa, Allah ka ɗora shi. Allah, tsaronmu yana taɓarɓarewa, Allah ka gyara shi. Mun yi kuka, mun gaya alhazai, mun gaya wa Allah, ko muna sa rai Allah ya amshi addu'an da haka in mun koma Najeriya za mu ga canji mai yawa.
Malam bin Usman, ni shida ne kan abin da Malam Daurawa ya faɗa cikin karatukan ku, saboda na bibiye ku tare muke tafiya, na ga yadda ku ta zaburar da alhazai akan wannan. Musamman kuna faɗa musu cewa kowa akwai bashi a kansa, Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi na cewa innama tunsaruna bi du'afaikum wa innama tunsaruna turzaquna bi du'afaikum, cewa su waɗanda ake ganin ba kowa ɗin nan ba, mai yiwa addu'ar su Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ji, ya fi ɗauka da muhimmanci, mai yiwa ita zai amsa. Wato addu'o'in da aka yi ta yi, malam, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in za a roki Allah, a roki Allah cikin tabbacin cewa abin zai karɓu. Allah baya karɓan addu'ar mutumin da yake kokonto. Wato ya kake ji a jikinka sakamakon irin waɗannan addu'o'in da aka yi? Kana ganin insha Allahu muna fatan za a samu canji?
Ai na faɗi wannan ai a gaɓar farko ta wannan tattauna da muka yi da kai ne, wannan ishara akan haka. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 40 aya ta 60, Ghafir kenan. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ne faɗa. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni zan, ka duba, astajib lakum. Ai jawabi shart ne. Zan amsa muku. To wannan faɗi na Ubangiji, wa ya kai Allah gaskiyar magana? Wa mun kila wa ya fi Allah gaskiyar magana?
Babu, malam.
To ina da yaƙini da gamsuwa da samun tabbas cewa Allah ta'ala zai amsa mana addu'a. Ɗaya kenan. Na biyu, addu'o'in nan da muka yi, a iya sanin mu ai ba mu ce iyakan da ake buƙata a addu'a ba. Ba mu roƙi abin da Allah ya ce kar a roƙa ba. Muna da yaƙini, muna da gwargwadon hali, muna ma Allah ya khallasa ainihin zakatanmu. Sannan kuma ba addu'a kaɗai muka ce a yi ba, mu gyara halayenmu. Don akwai lokacin da idan kai addu'a sai an duba ko me kake yi, abincinka halal ne, tufarka halal ce, shanka halal ne. To wannan shine muke ta dambe da zuciya, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan halaye namu wanda suke sun karkace, mu koma kan daidai. Daɗin daɗawa, akwai waɗanda suke tsofaffi ne, akwai malamai nagartattu masha Allah, akwai mataye masu kare mutunci da kamala da muruwa, waɗanda duk addu'o'insu mun tabbata Allah ta'ala zai amsa mana saboda nagartan da suke da ita. Sannan kuma daga cikin 'yan siyasan mutanen kirki, mun haɗu da yawa daga cikinsu, mun ja hankalinsu, bayan Allah ku daina ma gaggawan komawa gida. Misali ba kwa zo, kun zo da ainihin abubuwa da yawa da matsaloli, to saurin me kuke? Muna Allah Allah mu koma. Abin da ya kawo ku warware matsala ɗin nan. To misali ku haƙura mana, kaddara misali ku yi ta aƙalla ku yi ta ajili, ku yi kwana 2, amma da an yi washe gari za mu tafi. To ai matsalar kuka zo Allah warware muku, to kuma kun tafi kun bar abin da ke kanku kenan misali. Saboda haka lalle kan ina da gamsuwa da samun kwanciyar hankali, Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa mana addu'o'in nan. Kuma idan ka roki Allah ka sa yaqini, idan ka roki Allah kana shakka, kana ɗarɗar, to kenan baka ma amince Allah zai amsa maka. Al-Imam Samarkandi yana cewa wanda Allah ya bashi abu shida, Allah ba zai hana masa abu shida ba. Man u'tiya sittatan lam yuhram min as-sittat. An gane? Ciki sai ce man ruziqa du'a lam yuhram al-ijaba. Ya kafa hujja da wannan aya da na karanto, aya mai lamba 60 cikin suratul Ghafir ko suratul Mu'min. Allah ce ku roƙe ni zan amsa muku. Annaba sun roƙi Allah roƙo da yawa ta yanda kowanne yana da yaƙini da gamsuwa Allah zai amsa mai. Illa iyaka addu'o'in nan mu tsara ladubban su kamar da na faɗa. Kar ka roƙi abin da ka san ba zai yiwu ba. Ba haka ba? Allah yana da tsarin shi. Misali baka cewa Allah ina son zama sarkin Makka misali. Kaga wannan gabanci ne. Ka ma kai ta ga nisa. Karkacin na son zama hakimi a garinmu. Kuma kai ba dan jinin sarauta ba. Ashe ka roki Allah roƙon da babu shishige ciki. Ka ma kai ta ga nisa. Ka zo motar ka ba mai, ga mai a gidan sai da mai, kuma sai ka fitar da katotuwar sallaya ka dinga zabga addu'a. Ubangiji na sun ji tanki na ya cika da mai. Hada ghair ma'qul. Ma'ana ka yi addu'a a yanda ya kamata, ka tsara ladubban addu'a ka kuma kiyaye, sannan ka zaɓi lafuzza, ka yi ma'anar sallallahu salati, ka roƙi Allah kana maimaitawa, sannan a gaban shi kana karyewa, ma'anan karyewa kana da khushu'i a zuciyarsa, a zuciyarka, ya zamanto kuma kana hange kamar ka roƙa an baka ne. Shi yasa kake gani kowa zai ce da Allah malam ai mana addu'a. Kuma alhazai mun gaya musu, duk wanda ya baka saƙon addu'a a wannan wuri kar ka yi fatali da wannan. Saboda ya amince da kai, ya gamsu da wato kirkinka da nagartanka ne. Dan Allah ka roƙa min, ina da buƙata ga Ubangiji.
Malam, ka san wasu 'yan zafin kai suna cewa ma bidi'a ne cewa a baka saƙon addu'a. Ko malam?
Saboda me? Idan na ce misali Dr. Disina, idan ka je harami dan Allah ka roƙa min Allah, menene laifi?
Abinda malamai suka ce, ka roki Allah da bakin da bai saɓe shi ba. Sai ka ce wani baki ne? Baki na san na yi sabo, astaghfirullah. Sai suka ce a dan uwanka in yi saɓon ba kai kai sabon misali.
Allah akbar.
Magana da yake biɗa a ce Eh, ƙwarai.
Yana cikin da addu'a ma ake amsawa, kai wa ɗan uwanka addu'a
Ƙwarai, bi zarar alkhair. Idan kai sai a ce sai ce Eh, ƙwarai, sai a ce kana da abin da ka roƙa mai kai ma an baka.
Jama'a, kun ji malamai sun gyara muku.
Abin da yake biɗa, mu dawo kan magana. Da Allah idan ka je ka ce ina gaida manzon Allah, wannan kwaba ne, ba mu san da ita ba. Sannan in ce ya manzon Allah, Alhaji Garba ya ce in gaishe ka ko kuma misali. To kaga wannan shirme ne, ba shi ake nufi ba. Yi ma annabi salati duk inda kake zai kai gare shi.
Wato shi mai aikowa ɗin ko daga Najeriya ya salati wa manzon Allah.
Ya wadatar. Abinda muke cewa, magana cewa ka je sako ka kai wa annabi saƙo ina gaishe shi, ba ana yi ba. To dole mutanen mu su san wannan shine mara asali. Amma ka yi ma dan uwanka addu'a bi zahril ghaibi, wannan muhimmin lamari ne. Ya Allah ka ba wani lafiya, Allah ka haɓaka arzikinsa. Ballantana ka yi ma ƙasar ka addu'a Najeriya, uwa ba da mama, ballantana ka yi ma unguwarku, ballantana ka yi ma matasanmu. Shaye-shayen ƙwaya sun addabe mu, yawan mace-macen aure, rashin haɗin kai tsakaninmu, tattalin arziki ya taɓarɓare misali, kasuwanci mun zama kamar kawai shine misali, a kasuwanci mun zama kusan yaran wasu alal misali, siyasa ba ta da tsafta a yau, an gane ko? Duk wannan mu zo mu roƙi Allah, mu yi kuka, mu faɗi gaban shi, muna sujuda, musamman da za mu tafi harami ɗan awanni kaɗan ko mintuna kaɗan, mu ƙara wannan addu'a. Da haka ta wannan kafa ina kira ga dukkanin alhazai a wannan buƙa mai albarka su ƙara jaddada addu'a. Daga cikin abin da ake so addu'a al-ilhah, kayi kayi kayi, saboda ma takarrara taqarrara, abin da ya maimaitu ya tabbatu, maimaitacce suka ce tabbatacce. Da haka wannan lamari ne muhimmi. Sannan ku a matsayin ku na masu nan kafofi masu albarka, musamman Sunna TV wadda take jagabanci wannan aikin alkhairi, Allah ƙarfafa ku.
Amin ya Allah.
Ku ci gaba da irin wannan mabadi, a yaɗa shi sosai, jama'a su ƙara muhimmancin addu'a, dan kar mu yi sakaci, dan kar muna cikin hali na buƙatar ɗauki na gaggawa daga Ubangiji, kuma wallahi Allah mai jin addu'a ne.
Insha Allah. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kaji dan uwanka Malam Muhammad bin Usman abin da ya faɗa na ladduban addu'a waɗanda za su ƙara wa addu'ar musulmi a ƙaimi da karsashi da kuma wato sauran shiga a gurin Allah subhanahu wataala. Ban sani ba da ya ce malam ya taɓo ta'addanci a wajen addu'a da tare da kuma tabbaci, ina nufin wuce gona da iri, ko mutum ya roƙi abin da ba zai yiwu ba, ko ya san bai kama hanyarsa ba, duk da cewa ba abin da ya gagara Allah, to amma dai an ce ga ladabi. Sannan kuma ya taɓo mana samun tabbaci. Ban sani ba ko akwai wasu abubuwan da za ka ƙara.
Kuma Allah yana da sunna ai.
Eh, Allah yana da sunna.
Kulli shay'in qadir.
Allah Yana da kullu, na'am.
yana da sunna.
To jama'a dai kun ji daga malamai. Malam, ina za ka ƙara daga nan?
To alhamdulillah, ita addu'a kamar yadda malam ya tunanatawa, ita ce mafi girman abin da za a wa ɗan adam zai tsakaninsa da Allah. Yasa muka duba Alkur'ani za mu ga annabawa daga cikin babban abin da suka riƙe shine addu'a. Annabi Ayyub lokacin da ya shiga tashin hankali na ciwo, izina da rabbahu. Haka nan lokacin da kifi haɗiye annabi, sai ta fasa jauna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Haka nan lokacin da kifi haɗiye annabi Yunus, shi ma ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham. Haka lokacin da annabi Zakariya shi ma ya rasa ɗa, ya ga ba mai ba da ɗa sai Allah, shi ma ya ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin, ya ce fastajabna lahu wa habna lahu Yahya. Haka nan lokacin da annabi Ibrahim Allah ta'ala ya kawo shi wannan ƙasashe ya mata addu'a, rabbi ja'al hazal balada aminan, Allah ka mai da garin mai aminci. Sannan yayi addu'a wa janubni wa bani an na'budal asnam, ka nisanta mu da 'ya'yana kan mi shirka. Rabbi ja'alni muqimas salati, ka sanya ni mai tsaye da sallah. Rabbana ghfir li wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab, Allah kai mun gafara ka wa iyayena gafara da mu'minai a ranar tashi. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo caye ni addu'ar annabi Ibrahim ce da ya ce rabbana wa asfihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika. Gashi kaga addu'a tana da tasiri. Addu'a kashi biyu ce: akwai addu'ar da take bin ka'idodi da sharuɗa sai ta je ƙarshe, akwai kuma addu'ar mutar. Ita addu'ar mutar ita ba ta da wani sharaɗi, kawai sai dai ka ga Allah ya maka a lokaci, saboda buƙata ce ta taso.
Ma'ana ka samu dama an karkice kawai
ka samu dama an karkice. Yasa lokacin da wata karuwa ta shayar da kare, Ai kaga duk sharaɗin da ake nema a cika bata cika ba. Amma fa shakarar lahu la fa gafara laha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda Murtar ne ya zo mai tsananin buƙata ne ya zo ta taimake shi. Ita ma sai Allah ta'ala ya taimake ta wajen cikin buƙata. Kamar wanda ya cuci mutane, ya zalunci mutane, ya cici ba su suka, sai da ya zo mutuwa ya ce na yi yafe wa mutane abin da ya musu. Allah ya ce mala'iku na ku zama shaida, ni ma na yafe masa. Saboda ni na fi cancanta ne afuwa fiye da shi. To wannan shi ake kira murtar, abu yujibul mutarra iza da abu. Mutanen Najeriya yanzu suna da irtirari ne.
Suna cikin wannan buƙata.
Suna cikin wani buƙata ne. An wayi gari a gidanka baka da kwanciyar hankali, akan hanya baka da kwanciyar hankali, akan titi baka da kwanciyar hankali. A tsorace muke in muna sama, a tsorace muke in muna ƙasa, a tsorace muke muna kan gadonmu. So mun kai wani yanayin da kawai ba mai fitar da mu sai Allah. To Allah kuma ya san ka kai lokacin da kana jin wayanka ya ƙare, dabaraka ta ƙare, ƙarfinka ya ƙare, azancinka ya ƙare, tanadinka ya ƙare, ka ban masa. So da shi yana da kishi, ba son ka haɗa shi biyu. Za ga sahabbai ne suka fito yaƙi, duk inda suka je yaƙi suna yin nasara. Amma yawa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum wa lam tughni ankum shay'an.
Allahu akbar.
Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu. Abinda Allah yake so, kakka ji yawanka ko ƙarfinka ko isarka ko tanadinka ko iliminka zai maka, sai ƙyale ka. Amma da ka ce shi, to sai riƙe komai. So da haka kaga ashe kenan wato yanzu addu'a mu ta murtar ce. Kowa kada ya ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqul qad da'awtu falam yustajab li. So in dai kai addu'a kana neman ɗayan uku, Allah ta'ala ba zai dawo maka shi ba. Sai dai ka nemi ka yanke zumunta, ko ka yi dan ka zalunci wani, ko ka yi dan ka ci haƙƙin wani. Amma kai Allah, al'umma ta tana cikin musiba, ka fitar da ita. Allah muna neman taimakonka. Allah zaɓe ya taho, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. To wannan ga muka yi amfani da wannan damar da wannan lokaci. Kuma alhamdulillah alhazanmu gaskiya suna da da'a, sun nuna da'a, sun nuna biyayya. In ka je duk wuraren da ake addu'a na zaka ga alhazan Najeriya sun cika. Kuma gashi suna tafiya harami suna yin sallah. Kuma duk inda ka je zaka tarar da su, su ne akan gaba wajen addu'a. To wannan ya nuna mana saƙon da malamai suka tura wa alhazai ya yi tasiri. Don gashi nan alhazan mun gani a harami suna ta addu'a, suna gaya wa Allah cewa ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Haka abin da malai yake ba mu tabbas cewa waɗannan addu'o'i sun karɓu.
Insha Allah.
Kuma insha Allahu Najeriya za a ga canji.
Insha Allah.
Za a ga canji, za a ga canji, za a ga abubuwa za su gyaru da izinin Allah.
Insha Allah. Malam, wani abin ban sha'awa, a nahiyar da ke da mutane da yawa, hatta mutanen karkara da na birni, wayayyu da mutanen ƙauye, kowa an ka tambaye shi wace addu'a ya fara yi, wace ce bakan damiyar addu'arsa bana, sai ya ce maka ƙasarsa. Hatta wani Bafulatani da in tambaye shi, da ƙyar ma muka yi Hausan da shi, yake cewa shi me ya ce ƙasarsa. Ƙasarsa, shi har ya san ma akwai wani ƙasa ƙasa. To malam, akwai ɗimbin masu bibiyan wannan shafi da suka rubuta a cikin ɓangaren comments.
Ina so kafin mu je ga nan.
To malam.
Wato na ji daɗin magana da malam yi, misali jan hankali, wato hali nagari da alhazanmu suka nuna. Wannan abu ne da ya kamata mu faɗe shi saboda ƙara ƙarfafa masu gwiwa. Yanzu ka ɗauki misali mu a nan a Misfala kusa da Kudai muke. In ka je ƙasa na kasa. Wani yake cewa kun kai alhazai na kasa, kun na kasa su. Misali ba. To amma duk da haka za ga Alhaji Malam ya taka sayyada zuwa harami.
Harami.
Ya je ya dawo. Kusan fa kilomita tafiya ba kusan kilomita nawa ne? 2.5 dawowa aka zai tafi a kar je ya dawo bayan Allah.
Biyar kenan. Duk sallah sai tafiyar kilomita 5.
Malam. To kaga in ba Allah ce, Allah ne a zuciyar mutum da kuma ya da ibadar ba, ba zai iya wannan, sai ya zama ya abu. Ɗaya kenan. Na biyu, sannan wani abin sha'awa, alhamdulillah, za ka ga ɗabi'a, ka ɗauki hali irin shaye-shayen taba, ba za ka taɓa samun wannan ba itlaƙan daga alhazanmu.
Wallahi malam.
Ko irin wauta a wajen ibada.
Za ka ga farare. Wajen ibada.
Wanda yake wulwula ne yana yin jifa.
Ya zo jifa malam yana ta gudu, yana ta kaza, yana kuma alkafira misali, kusa da misali. Ba za ka samu wannan cikin ba. Da haka kenan tarbiyyar malamai ta yi aiki.
Allahu akbar.
Musamman maganar shan taban na abin yana damuna. Wallahi akwai lokacin da na ga ainihin taba a Baqi wal Gharqad a Madina.
Inna al-akbari.
Taba a makabartar Madina.
A makabartar da aka binne sahabban manzon Allah 10,000, inji Ibn Zubala.
A filin ainihin Arfa farare suna shan taba.
La ilaha illallah.
Ba za ka taɓa samun alhaji Najeriya ɗaya ba, ni dai ban taɓa gani.
Eh, Allah.
Kenan in wannan ya maka ishara zuwa ga wani abu, in dalla ala shay Sun tarbiyyantu. To wannan muna gode ma Allah kan wannan kare mutuncinmu da bi'armu da ƙasarmu da matsayin malamanmu. Malamai suka yi wannan aiki. Shi yasa har kullum muke jaddada cewa malamai suna da rawa muhimmiya da ya kamata su taka, a kimanta su, a mutunta su, a ja su jika. Su ne awwalu ma yajibin sahun farko da ya kamata a ce an kimanta su a cikin irin wannan tafiya mai alkhairi, saboda suke karantarwa da ilmantarwa. Wannan muhimmin lamari.
To malam, ga lokaci ya karatu, kuma kuna kan hanyar tafiya masallaci, ga kuma ɗimbin masu bibiyan kuma malam suka ce to malam dama kun ce aikin addu'a ba laifi ba ne ba, saboda haka suna roƙon ku ku tuna da su waɗanda suka ce ku roƙa musu Allah subhanahu wataala, cikin su haddani malam, Ubangiji Allah ya biya musu bukatun su na
Abdulrazak Badar yana cewa abin da za ka roƙi Allah, ka roƙi ya gyara maka abu biyar. Ya ce wannan addu'a tana cikin Sahihu Muslim. Ya ce idan Allah ya gyara maka biyar ɗin nan, duniyar ka za ta yi kyau, lahirar ka za ta yi kyau, sannan abincin ne da kake nema, sana'a ka ko kiwo kake ko noma ko siyasa, ya ce in dai ka riƙe addu'an nan kana yin ta, to abu biyar ɗin nan suka gyaru, to ka gama da komai.
Allahu akbar.
Allahumma aslihi li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslihi li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslihi li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar.
Allah
Yace alhaji ya riƙe addu'an nan yayi ta yinta. Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya gyara maka abu biyar ɗin nan, to ka gama samun komai. Allahumma aslihi li dini, Allah ka gyara min addini na, addinin ka ya zama gyararre, aqidar ka mai kyau, ibadar ka mai kyau, mu'amalar ka mai kyau, kai daidai da sunna. Allazi huwa ismatu amri, wannan addini nawa shine mariƙata da zan tsira ran kiyama. Wa aslihi li dunyaya allati fiha ma'ashi, ka gyara min duniyata wanda a ciki nake rayuwa, in kasuwanci nake ka gyara, in sana'a, in kiwo, in noma, in siyasa, in aikin gwamnati, duniya allati fiha ma'ashi. Wa aslihi li akhirati allati ilaiha ma'adi, ka gyara min lahirata wanda duk shirin da nake can zan tafi. To Allah ka sa in naje lahira ta rage ta mai kyau.
Ya Allah.
Waj'al al hayata ziyadatan li fi kulli khair, Allah ka sa rayuwar da nake yi ƙara alheri nake, ba baya nake koma ba. Kullum na ƙara minti ɗaya a duniya, minti ɗan ya zama ƙari ne ga alheri na. Waj'al al mauta rahatan li min kulli shar, Allah ka sa mutuwa ta ta zama hutu ne daga dukkan sharri. Kada sai bayan ka mutu a buɗe maka fayil ɗin matsala. A'a, in ka mutu ka gama da matsala. Ba wai mutuwarka ta zama shiga matsala ba, a'a, mutuwarka ta zama fita ce daga matsala, karewan matsala ce. Ka je lahira a maka kyakkyawar tarba. Wannan addu'a tana nan a cikin Sahihu Muslim, kuma insha Allah muna fata alhazai za su yi ƙoƙari su haddace wannan addu'a, da sauran yan uwa a ko ina suke a duniya su haddace wannan addu'a, su yawaita ta, domin Allah ya amshi abu biyar ɗin ya gyara maka su, to ka gama samun duniya da lahira mai kyau.
Ya Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji malaman mu kenan. Su ne 'yan kishin ƙasa na gaskiya, su suka fi kowa damuwa da damuwar ku, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya siffanta cikin bakan damiyar aya: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ku duba ku gani duka damuwar ku, abin da zai ciyar da ku gaba, da zai zanar da ku lafiya, ba wanda ya saka su, ba wanda ya biya su, ba wanda yake su yi, ba don komai suke yi ba saboda al'ummar. Yau inda gwamnati na da hankali, ta san abin da ya kamata, ai babu waɗanda ya kamata ta ƙarfafa ta sa a gaba wato wajen warware matsalolin ƙasa kamar malaman addini. Kun ji dai daga ƙasa mai tsarki irin damuwar da suka yi suke da shi akan ku. Saboda haka ba abin da ya rage muku illa ku ci gaba da sauraron su da yi musu biyayya, tun da faɗin Allah subhanahu wataala: ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi biyayya wa Allah da manzansa da majibanta lamura cikin ku. Malamai suka ce su ne ulul fiqhi wal ilmi, ko ma'abuta ilimi da kuma fiqhu da kuma jagoranci. Sheikh Malam Muhammad bin Usman, mara yau shekara 25 ina sauraron wa'azinka tun ina ɗan aji ɗaya a secondary school.
To ni kuma wannan aji na a lokacin.
Malam, ni da tun a lokacin na san a masallacin Galla ga shida ne na fara ganin ko malam da salanka da uslubinka bai canja ba. Malam, Ubangiji Allah ya dawo maka.
Yana nan a haka.
Yana nan haka malam, ko tsufa ma bai ba malam. Malam, banda dan wasu abubuwa da suka dan fito dan kaɗan.
Wani dan gari da
Eh malam.
Farin wata ba?
Eh.
Ka gansa na zan fara.
Shi ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa, malam, wanda har yanzu ba ta fito ba, amma ni ma sani na da sauran wa'azan ka ya fi shekara 20, malam.
Shab ne.
Eh, na ku shab malam, ga hata malam, in na gaje.
Shi ya ce ya kai 30 ba Zai ƙara kan haka ba.
To jama'a, da wannan muke cewa insha Allah malaman mu za su muku addu'a. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsanallahu ilaik.
Barakallahu fikum.